Aisha.
Me?
Me wannan mutumin yake yi a gidan nan?
Ban sani ba.
Yanzu nan ya shigo gidan nan suke son su shiga ɗaki shi da Aisha.
To wannan da kike ganin shi gidanmu ɗaya da shi tantirin ɗan iska ne. Har dadiro ne da shi a gidanmu.
Yau ma da yake adana gulmaki wannan bata samu.
Daduro.
Wallahi dadiro. Sundiƙiyar dadiro ma gare shi a
To idan ma kin gidan ki raba ni da Isa ba.
Aisha.
Salamu alaikum.
Alhamdulillah.
Ba san da zuwa.
Alhamdulillah. San da zuwa.
Ya na gan ku tarko tarko, menene ke faruwa?
Wallahi in gaya baka malam, yanzu nan yarinya nan take son ta shiga da wannan yaron dan iska na cikin ɗaki. Gwara da Allah ya kawo ka. Gwara da Allah ya kawo ka in gaya ma.
Me ya kaki nan? Ke ce ya koran nata ko?
A'a wallahi baba. Wannan da kake ganin shi, wannan wallahi baba tantirin ɗan iska ne, har dadiro ne da shi a gidanmu wallahi.
Ke ba na son maganar banza.
Wallahi baba.
Ke ba shiru da bakinki.
Malam.
Munafuka annamimiya.
Malam.
Dama munafunci ne ke kaki ko?
Ki haƙuri.
Aisha ki gaya masa wallahi baba.
Ba abin da zan gaya mishi tsohuwar munafuka kin kuma kun so gulmar ki kin zo zaki zo ki ƙara juye min a gida.
Malam yanzu
Dama ina roƙon Allah, ina roƙon Allah ya bayyana min irin ku munafukai. To gashi ko Allah ya bayyana ni.
Kawarta ce.
To wallahi ya san ni gidanmu ɗaya da shi wallahi.
Ni ba abin da ya haɗa ni da ita, munafuka ce. Kusu ba kusu ba inda ta sani ba inda ta sani.
Munafuka banza, munafuka wofi. Wallahi ƙarya take baba.
Ke
Makarantar mu ɗaya an ma kore ta daga makarantar.
Da ka yau sai yau tunda wannan dillaliyar ku ce ta munafunci, ku ƴan koranta ne kuma ta naɗa ku. To idan na sake ganin ki a gidan nan za ki ci kobalan ubanki.
Wallahi.
Malam ƙawarta ce fa.
Mutuniyar banza.
Ni ba ƙawata bace ba.
Ƙawarta ce
Ba ƙawata bace ba.
Au, ai dama za ki iya shirya wannan sharrin ki ce ƙawarta ce.
Ƙarya take yi baba. Baba dan makarantar mu ne fa, lesson fa yazo ya biya mini fa.
Kwarai kuwa.
Lesson yake zuwa yake biya
Kwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai.
Wallahi ba makarantar mu ɗaya da shi ba.
Za ki fita daga cikin gidan nan.
Malam dan Allah ka ba a hankali dan Allah.
Za ki fita daga cikin gidan nan don gwafalan ubanki ko kuma sai na ci ubanki a gidan nan.
Sai ka karya kafan munafurci tukunna.
Rinka duka. Banza kai kina tafiya kaman abun nan. Me?
Haba malam.
Me? Me?
To ni dai gashi nan dai kun ku karata nan sai ku ci ku gashe a nan gurin. A karata nan.
Ha, ko? Ke ki yi ki fita, billahi lazi idan na zo na riske ki a nan wurin za ki ci gwabalan ubanki. Banza masharranciya munafuka, wato an hada baki da ke kina zuwa kina kawo munafunci na ƙarya da sharri ko? To ƙarya kuke da ke da dillaliyar taki, wallahi ƙarya kuke. Ke kuma Hauwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, ki shiga sai ta yanki. Wannan yarinya kin sa mata ido. Masharranciya. Ya sharri. Ke kenan da ya sharri, ke kenan sharri. Yaro, tunda yarinya 'yan makarantar ku ce kuma kuna ta da ita.
A muna mutunci.
Ka ji ko? Ku ci gaba da Na sani, na sani, na sani.
Baba lesson fa yake biya mun fa. Munafurci.
Ita kuma wannan mai ruwan kulbas, wannan mai ruwan kulbas shine ta zo za ta ci gaba da cewa wai ai shi wai ka gani horo kenan. Wannan munafuka Hauwa ita ce ta haɗa baki da wannan yarinyar, wannan yarinyar kawar wacce
Duk ita take zuwa take kawo mata gulma da munafurci.
Wai daman ita wannan kulbas kawai ce?
Baba munafuka ce kawai.
A can makarantar
ma ba ta da aiki sai dai munafurci.
An munafuka ce. An yanzu ma haka ma an kore ta baba.
Ka ga yaro, ba wani abun nan, kaji ko?
An kore ta ma daga
Duk sanda za ku hira ku zo nan da ɗaki nan, daman ɗakin ta ne.
Lesin ma fa baba yake biya mini ba fa wani hira muke.
Zauna a ciki. To Allah duk ba shi ba wannan lesin din. Ƙyale shi wannan lesin din, ƙyale shi. Ku ci gaba da hira ku. Eh, ku ci gaba da yin hira ku.
To baba na ce ce ga dan wannan.
Eh, eh. Yaro irin wannan abun haka.
A wai a dan sai ko da ruwa ne haka.
To, Allah shi albarka. Allah yaro.
Na.
Kana jin abin da zan gaya maka? Ku ci gaba da soyayya.
To baba.
Kuma ka zauna, ku shiga ɗaki ku zauna. Duk lokacin da ya ga dama zai fito, ni dai ina waje.
Ai da baba ta bata masa rai zai tafi.
Ka ji ko? A'a, ina, ya haƙuri, ya haƙuri yaro. Ku shiga ciki, ku shiga ciki. Ai ta hira, ku yi ta hira ku. Ku yi ta hira ku. Munafuka, saura in jikin fito kin sa musu baki. Wallahi ranki sai ya ɓaci, Hauwa. Kar ki yadda ki fito ki sa musu baki. Wallahi idan kika sa musu baki ranki zai ɓaci.
Su ƙyale yarinya da yaro su sha'anin su, su sharholiyar su, ba wani wanda ya sai hana su. Eh, yaro, ku ci gaba da hira ku kaji ko? Ina waje, idan kun gama ina waje. Eh, yawa Aisha.
Wai kai ta buɗe ruwa ma babu ruwa a ciki ga baki ɗaya, saboda Allah ba ɗaya ba. Aisha, lafiya?
Kawai ki fita daga sabgata, abin da zan gaya miki kenan. Na riga na gaya miki, kar ki ƙara shiga sabgata.
Me yayi zafi haka shi ba wuta ba in Aisha? Dan ina dai baki dan shawarwari saboda Allah ki tuna fa ke 'yata ce fa, ko dan ban haifa ba ne. Amma duk da haka ai na haife ki ko Aisha?
Ni ba ki haife ni ba. Inda kin haife ni ai da kin isa ki haife ni da kin haifan mun kani.
Oh, ikon Allah. Amma dai kin san dai dole in dinga baki shawara da duk wa'insu abin da kike ake ka korafi akan ki daga waje ga yara mutane makarantu a dinga magana akan ki yana da daɗi Aisha.
Ni dai na riga na gaya miki duk wannan gulmar ba za ta kai muku ba gabaki ɗayan ku daga ke har munafukar da take kawo miki ƙara.
Oh, Allah dai ishirye ki. Allah ishirye ki daga ki har mahaifin naki. Wai ka ji yarinya ji inda so ta tsaya kusa da ni ina matan baban nata ko ma irin ma alaman kunya ma babu. Allah dai ya shirye ki. Allah ya kyauta. Ina ma ruwa nake nema in ɗan yi.
Ba haka muka da ke ba. Kin yau hayaki ya fita, kuɗi ya fita. Nan daki za ki sha ta baki ba waje ba. In ki buɗe hayaki zai bata mun tantin gidana wa. Za ki kara kuɗi ba o. Za ki kara kuɗi ba o. Ta karu kuɗi.
Amma kai baka da mutunci wallahi.
Ba da mutunci.
Wallahi baka da mutunci. Duk abin da nake ma baka gani ko?
Wancan daban wannan daban.
Zo ina shan sigari.
Ni ma kuɗi ya kawo mu.
Ba biyan kuɗi nake ba, kyauta kake bani.
Yanzu kuma
Bayan abin da nake baka sai na ƙara ma.
Wancan daban.
Saboda baka da mutunci.
Ta karu kin sha wace ki sha taba gidana.
Ka fi ka iskanci fa.
Ta iskanci.
Kai?
Ke kake ga mugunan banza fa, kake ganin sogo.
An gaya ma maganar banza.
Uku sau uku. Shida. Kai, ki ba hankali fa. Da kuɗi na karuwa. Ba Suna yi gaba.
Kai.
Daya. Hayaki biyu kenan.
Kai dan iska ne ni fa.
Kai dan iska.
Dan iska.
Wanki na ce. Kin ci baya nawa? Kin ci baya nawa?
Kashe ka a nan kawai kai. Kai ka san ni kuwa?
Ki kashe ni?
Kai.
Ba na kai ya sa kin tabo bala'i da kai shi yanzu. Kara kuɗi. Kara kuɗi. Kake kashe ni sakai sakai sakai. Da iska. Ki da iska ne Allah ya cinye mana. Eh.
Daina Haka.
Da iska. Ba fa tsoron kina ji ba o. Kaki kani so ni ba da kwafi da kafi na ba o. Da kafi na ba o. A a a. Da kinki ni. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Ye.
Hajiya, bai kamata a ce wannan hutun ta sa Aminu zuwa makaranta ba. Duba da irin darajar da Alhaji ke da ita a kuma hakan ma ai zai zama kamar abin kunya a wajensa.
Haka ne Salman, na san kana tausayin mahaifinku. Amma kuma bai kamata mu fifita bukatunmu da na 'ya'yanmu a kan mijinmu ba. Kawai yadda abin da za a yi, ni yanzu gani nake mu haƙura da karatun 'ya'yan nan, tunda dai karatun 'ya mace bai wajabta sosai fiye da na ɗa namiji ba.
Wato Hajiya, duk wani karatu yana da mahimmanci a rayuwarmu ta 'yan adam, walau na ɗa namiji ko na 'ya mace. Kuma yanzu idan kin kula da abubuwan da suke faruwa, yawancin fa maza fa sun fi son macen da za ta iya kula musu da 'ya'yansu bayan sun dawo daga makaranta, ma'ana wadda za ta dinga musu lesson. Saboda haka ina tunanin hakan shi ya fi dacewa.
Haka ne, amma ina gani kamar mutanen gari za su sa mana ido su riƙa ganin mun fifita bukatun 'ya'yanmu fiye da namijinmu, duba da irin halin da yake ciki.
Wannan Hajiya, kina magana akan mutanen gari ne, wannan abubuwan ba waɗansu abu ba ne da ya kamata mu kai hankalinmu. Abin da ya kamata mu kula guda ɗaya ne, maganar karatunsu. Kuma insha Allahu na miki alƙawari zan je in sami principal ɗinsu, ni na alƙawari zan ɗauki nauyin karatunsu insha Allahu.
To shikenan, amma dai duk da haka Salman, ka je ka yi shawara da mahaifiyarka.
Saboda ka san halin da ake ciki, ba na son abin da zai je ya zo.
Insha Allah za ta amince, kin ga Amira ƙanwata ce kamar yadda Salim shi ma ƙanina ne.
To shi kenan, Allah ya bar zumunci, na gode.
Mara mutunci, ni za ki raina hankali, ni za ki ci amana ta, amana ta za ki ci. Kai ni za ki ci amana, in zo in biya mana kuɗin ɗaki saboda rashin mutunci, in biya miki kuɗin gida, in biya miki kuɗin ɗaki, komai ina miki, sutura, ci da sha da komai, amma ki kawo min ƙato cikin ɗaki na saboda rashin mutunci. Kina a gaban ki wannan ɗan nyamara ɗan yarba wannan yake gaya mana magana akan kuɗi. Amma haka nake komai nake miki saboda rayin mutunci, saboda ni baki ɗauke ni komai ba, saboda cin amana. To wallahi yau sai kin bar gidan nan.
Baban nan kuron ta ba da kudunta. Haka ne fa o, baban nan ta kulele. To uban nan Dino ta biya, Amadudu ta biya. Mamuda Mishayi an bi ta bashi. Ha, da Allah kin ji an bato, ashe kin ji magana na cikin gida.
Barka da. Ya ina ciki ne, ina jin ka.
Baba sai wani a.
Ɗan Yarbawa.
Daga Allah sai kakanki.
Daga Allah sai kakana.
Malam mai ta annabi, Ustaz mai ta annabi, ba ni kuɗin ki o.
Eh, ina ta maka addu'a.
Masha Allah. Eh.
Eh, ina ta maka addu'a. Allah ya karo.
Amin da ni.
Eh, Allah ya karo.
Eh.
Masha Allah.
Fito.
Eh. Ustaz Ila zaka saka.
Ustaz Ila.
Ila, Ustaz Ila mai gida.
Na gane ba haka ne fa o.
Eh, Ustaz Ila mai gida.
Esan.
Masha Allah.
Eh.
Tafi abunki o, tafi daki shafaci.
Yawa to shi.
Yawa to ga.
Eh.
Dama ba abi na ai.
Eh, dama na san wancan duka.
Yawwa.
Na turo an karɓa.
Yawwa, yawwa.
Haka ne o. A ji a shafaci, a ji a shafaci.
Yawwa. To masha Allah.
Eh. Gayuwanku banku. Ku kici ku kisha, kuɗin ku ku narke shi a kanku. Gayu waki baki, gayu salamu alaikum. Ku kici ku kisha, kanku ya koma baki. Kaga na J Brown, kaga na Bobby Brown.
Ni matsala ta da kai, kirarin da kake mun ne dole sai na baka na kwana.
Haka ah.
Wannan.
Mun gode sai o, Allah ji wanki da banki o.
Ka to min da kwalin sigari guda ɗaya yau saboda yau ba zan fita ba.
Akwai uban uban siyan kawo dan waje zan kawo miki o. Kuka cinikin na zo ne, kuka cinikin jariri o. Fitina waki baki o. Rigima salamu alaikum o. Mamu kuɗin ki o. Yaro bisan ta sai ta taka. Ta shaka ninki da mata. Wannan da ni ma na da dama da na dalle ka ki ya juruwa.
Na, ai wallahi baka isa ba. Na ce baka isa ka riƙe gida ba. Baka isa ba ko da wasa a cikin gidan nan. Baka isa ka riƙe gida ba. Wato farin haƙorin zaki ne yake burge ka. Saboda daga ka kai hannunka kan dadashinsa, wallahi sai ka gane kuranka.
Amma mama, menene aibin da na ɗauki nauyin karatun Amira? Ai ganin nake da Amira da Salim duk ƙannena ne. Kuma idan na ɗauki nauyin sa, mama ki duba ma kuɗin nawa ne da ba zan iya biya ba.
To ba zai yiwu ba. Kuma mun riga mun yi magana da Yarima Adam. Biza ku ta riga ta fito. Tuni za ku tsallake, za ku bar ƙasar nan, za ku fita waje can karatu. Jibi jibin nan. In Allah ya yarda. Eh, shashashan banza, shashashan wofi. Wanda kake wani abin nan sai ka ce an gaya maka kishiya wata abar amana ce? Har da kake gani sai aka gaya maka cewa kishiya har za ka yarda da lamarinta har ta baka amana? Har da wani za ka ɗauki yarta ka saka ta a makaranta? To ka kiyaye ni, ba zai yiwu ba. Tafiya kuma za ku yi. Kalle ni da kyau, baka isa ba. Ko da wasa. Kan ka so ka ƙara wannan zancen.
Abin da yasa na kira ki, nasiha zan miki, ki kaɗa kunnen ki ji abin da zan gaya miki. Kin san irin halin da muke zaune a cikin gidan nan. To kada ki dakata wani ko ki kalli wani. Ki kare mutunci. Ki kare mana mutuncin mu. Duk wani shirme da za su yi, babu ruwanki da su. Zaman ki lafiya shine kwanciyar hankalinmu. Amma fa ki sani, mutukar kin jawo magana, kin jawo abin faɗa, ba fa kanki kika jawo ba, mu kika jawo, tunda mu ne iyayenki. Haka ki wa Allah, ki wa Annabi, ki hattara, ki kula da wannan rayuwar da muke ciki. Kuma kullum ki ci gaba da yin addu'a, Allah ya kawo mana canji, domin zaman da muke ciki zama ne na takura. In Allah yarda, sannan a hankali Allah zai hore mana Yadda zan bar gidan nan ko mu samu na kanmu ko mu canja wani gida. Kin gane Zainab? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Na gode miki Zainab.
Na gode, insha Allah kuma zan kare mutunci na kamar yadda ka min nasiha. Kuma ku taya ni da addu'a. Insha Allah zan kiyaye da abin da ba kwa so game da kaina.
Shikenan. Na gode. Sai ki koma ciki.
Wannan ne gidan? Yawwa, kowa da kowa da yake a gidan. Duk yawa ta da A'a, banda masu aure, duk wani ɗan iska na gidan.
Oga, har masu auren?
Wani abu ta ban mamaki ba. Subhanallah.